Usman Sanda Palace. Step 1 solar, step 2 solar, step 3 solar. Duka mun kawo. Step 1 na ɗauke da fanka, panel da batir, ga controller, ƙwayaye guda huɗu, tabbas, galan folder, sannan ga switch, ga black wire, har da white wire. Ga USB na sa cajin waya huɗu. Step 2 na ɗauke da TV, na ɗauke da fanka, panel da batir, ga controller, ga inverter, ƙwayaye guda shida, galan folder, sannan ga switch, ga black wire, har da white wire. Step 3 babban batiri ne, manyan panel ne, ga inverter, sai controller, ga black wire shi ke. Duk girman gidanka ko kuma kamfaninka ko haske akan layinka ko gwamnati, haske na titi ma. Usman Sanda Palace, Usman Sanda Palace, Usman Sanda Palace. Ga nan ba sai mun video call sannan ka saka oda.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm motile rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
A'a, kina ina? A'a, ba na tsine muku ba, amma wayannan yaran. A'a, ya kina ina ke? Ba na tsine muku ba, amma Allah ya tsine muku albarkar ranar nan. Kun cuce ni billah. Kai! To, to, shi yasa suka ce mun wai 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 na kike ne? Ye? Ba zan tsine muku ba, amma Allah ya tsine muku albarka wayannan yaran. Kun cuce ni billahi. Wayo Allah. Ah. To. Wai ke? Wai kina ah. Ye? Wai kai, wai ki kina ina ne ke? Dan Allah da Annabi kina ina? Ba zan tsine muku ba, amma Allah ya tsine muku albarka daidai gurgudu. Kai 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 kai. Wai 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 wai. Wai wai. Ina wai. Ku samu nan. Ku samu nan. Bari ji. Bari ji. Bari ji a samu.
Wato yau saboda ɗaba farin ciki yadda ka san na haɗa casu a garin nan.
Kai, anya ko kana da imani? Masifa ta faru a garin nan, amma kai har magana za ka haɗa casu kake yi?
Imani? Ai na so a ce ƙaiƙayin nan ya sa mai gari ya yi zigidar mutuncinsa ya zube a garin nan. Kan uban nan. Eh Allah da. Da. Wa ya ga mai gari tsirara? Da balangu.
Amma ka sani dai a garin kake, duk abin da ya samu garin kai ma a ciki kake.
Kai, mu lokacin da 'ya'yansa suka dinga samu a masifa, uban me kana zuwa an ka kai masa ƙara sai dai ya biya kadiya, shi ga ƙaruna sarkin kuɗi. Mun faɗa masa ba komai kuɗi yake yi ba. In kuɗi yana maganin abu, yanzu raɗaɗin da yake ji kuɗin ya yi magani mana.
Kar ka manta a garin kake, duk abin da ya sami mai gari kamar ya same ka ne kai ma.
Kai, bari fan gaya mafa. Billahi lazi duk rashin mutuncin da yaran nan suka mun, ina nan na rubuta a jikin bango, guda ɗaya ba zan yafe ba, wallahi sai na rama. In ya so kakan nasu ya zo ya rama musu, billahi shi ma ya fara gani, ya fara gani. Billahi lazi yadda ya gani haka jikokin nan nasu, wallahi ba za mu ɗaga musu ƙafa ba don ubansu. Ha.
Allah ya kyauta.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Har yanzu nan gaggai na ina jin sa a jikina wallahi.
Ya haƙuri. Yanzu nan na aika a kawo ma magani, ana shafawa gaba ɗaya zai fita.
Allah ko? Da hannu zan kashe yaran nan. Da hannu zan kashe yaran nan. Ɗaya bayan ɗaya.
Ka yi haƙuri, kana da tabbacin su suka sama?
Billahi lazi su suka samu. Da hannu zan kashe one by one, zan biyu sun kashe su. Ba wani in yi haƙuri. Har da wani ina kwana. Ai na sa mun sa maka ruwan wanka, nace to ina zuwa na cika kwanan nan na shiga jikina. Inda kika san na zuba, inda kika san jahannama. Haka ne jikina rababba gaba ɗaya.
Dan ana bin da sharri ma za a iya zubawa a cikin ruwan a ga su suka
Su suka zuba. Da hannu zan kashe kowa a cikin yaran nan. Ɗaya bayan ɗaya, one by one sai na kashe. Ba wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi sai dai musu sintir in samu a samu min nema a karara musu wanka da shi wallahi.
Ka yi haƙuri, ni dai burina yanzu ka warke, yanzu za a kawo magani. Ina shafa ma komai zai wuce.
Allah.
Ka yi haƙuri.
Goya mun turmin a bayana dan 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 daɗi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi in ba ki goya mun turmin nan ba daɗin sa ji ba wallahi tallahi.
Sannu, sannu, ya haƙuri.
Yawwa.
Ka sa Sani?
Na sa Sani.
Ka saka Ɗanladi na unguwar Kwari.
Ɗanladi na unguwar Kwari.
Sai ka sa Idi na Kamfa?
Idi na Kamfa. Na sa. Na sa.
Ɗaya. Ka san suna da yawa ne.
Ni dai na rubuta mutum takwas yanzu.
Bari in koma fada. Idan ka san aka koma an ka duba yanzu akwai Sani.
Lafiya kake da faman sauri haka, ina zaka je?
Mai gari ne ba lafiya, jikokinsa sun zuba mai karara a ruwan wanka, bayan sa yayi ruɗu-ruɗu.
To.
Shine aka aike in kira liman ya mai addu'a.
Ikon Allah, to wannan ai ban ga ta zama, bari in je in duban ga Yi sauri.
Ba matsala. Bari in je ni ma.
Kai.
Suna fa da yawa.
Duk wanda yake tsakiyar fadan nan ya ba da haƙuri bai ba da haƙuri ba, wallahi sai mun sa sunan shi a nan wajen.
Ka saka wanda ya bulala ma tukunna?
Wa?
Wanda ya bulala ka saka shi?
Wanda ya bulala?
Eh.
Ai shi wannan hukunci sa na musamman ne. A ƙarshe zai zo. Saboda billahi lazi shi sai mun hukunta shi dole.
Gaskiya kuma shi abin da ya kamata a mai kenan. Shi hukunci ya kamata a mai na musamman ba irin nasu ba. Tunda shi ne ya abun ya aikata.
Shi ne ka manta wani taɓewa da ya mana.
Ai.
Ya dinga tsula mana bulalan
Duk wanda ya halarci wannan gurin ranar da aka yi wannan sabgar babu wanda zai sha. Ka sun ba da ƙuri.
Dan iskan da ba kai ka bada ma haƙuri baka sai ka tafi.
Baka bayar ba ma sai ka
Jagayya je aiki. Shi wannan jagayya je aiki shi.
Ina tausaya mai.
Hukunci na musamman ne.
Ina tausaya mai.
Na rantse da girman Allah.
Ina tausaya mai.
Yaya, ina kwana?
Lafiya lau. Wai me yake saka da a gaba ne? Suka nake bi na bashi. Menene?
Kawai dai dama yaya, ina tunanin zaka bani dama ne ka faɗa min damuwarka. Ina tunanin zan iya magance maka ita in saka farin ciki.
To, ka zo ne kini bibi. Yar sarkin yayi damuwa. Shin wace matsalar ta daga ciki so ki yayi? Gaya mun.
Kowace ma ka faɗa min.
To, yanzu ki ga ina wasa wannan addar. Ko? Fansa nake so in je in ɗauka a gurin jikokin mai gari. So yana ɗaya daga cikin damuwa ta a yanzu da idan da gaske kike za ki iya zuwa ki je ki yayi min ita. Idan kuma a'a kin tsoma baki ne za ki yi abin da zai zama miki da na sani a nan gaba, to da shi kenan.
Amma yaya, me za ka yi da wannan addar?
Shi ne gaya miki. Wannan da ke gani, jikokin mai gani nake son jin ciro kan ɗaya daga cikinsu. Idan kuma kin shirya akan abin da kika faɗa, ga ta nan, ki je ki ciro min kan ɗaya daga cikinsu. Kin nuna alaman kenan kin share min hanyar da ni ma idan na yi aikata zan yi farin ciki a ciki. Ga ta nan.
Idan har na hakan, za ka kasance cikin farin ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Ke kuma lafiya kika zo kika tare mu da wannan addar taki a nan gurin?
Zai zama lafiya bayan na sare kan ɗaya daga cikinku na kai wa Balela a matsayin tukuici.
Ok, shi Balelan ba zai iya zuwa ɗaukar fansa ba, shine ya turo ki ɗaukar mai fansa?
Ƙwarai.
To yanzu wannan addan ma me zaki da ita?
Sare kan ɗayan ku zan yi.
Audi, ɗan jarraba mu gani za ta iya sare kan nan ko ba za ta iya ba.
Ba da ni ba, je gurin da take wanda yake shirin ɗaukar fansa in je in miƙa rayuwata, ba mahaukaci ba ne ni. Sai dai kai ka je.
Matsala ta da kai rago ne kai wallahi, matsoraci. Tsaya ka ga yadda ake, ni bari in je in jarraba ka gani.
Je ka.
Sare kan mu gani idan za ki iya.
Ka ce kai shege ne.
Kai da ubana, wa ga ma ni shege ne?
Ƙaramin ɗan iska, ai da ka tsaya.
Tsaya ga matakin da zan ɗauka, na fita hauka.
Mu dai gwada mata dai mun fita hauka dai ko?
Ai ina gaya miki DJ, Mun gama lissafin waɗanda sai mun hukunta su ɗaya bayan ɗaya. Kin ga akwai Nura Alejo, akwai Baban Tinkiya, akwai Sarkin Bulala, akwai Ɗan Hausa, akwai Bin Isa,
Ka daɗi na da kai ka iya riƙewa.
akwai Ajayi, akwai ɗan soja ma. Na rantse da Allah ɗaya bayan ɗaya dukkansu sai mun hukunta su, ba wanda ba za mu bari ba.
Iya su kenan. Kai kaga wanda suke gefe kai a ka duk wanda yake a gurin nan a haɗa shi idan mu idan shi.
Wallahi sai mun hukunta.
Kuma ni ido na matsala ina da gane mutum. Kin ga especially dan Hausa na magan shi, hey, baya ji. A goshi za mu mai.
Inda kin san yadda za a jiye. Za mu gyara danƙunan mu domin za su sha jinin wa'annan mutanen.
To.
Dije, kukan me kike yi kuma?
Na tuna abin da kuka ji ne jiya, zafin da kuka ji.
Haba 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 Dije. Kar ki damu da mu. Kin san mu fa mu jarumai ne, ko ba haka ba ne? Kar ki ba ki da matsala da mu, mun dai muna da wannan.
To dariya kuma me yake yi?
Na tuno ne za ku rama. Na san duk wanda ya shiga hannunku ya shiga uku.
Ke da kika san komai Dije.
Ah, to kuma ka san komai. Kin gane da wannan?
Ke da kika san komai Dije. Yan Dije, ki shiga gida ki zauna, za mu fita atisaye.
Yawwa.
Kar ki sake ki fito sai mun gama hukunta wa'annan mutanen ɗaya bayan ɗaya, sannan sai ki fito.
Ku tabbatar duk wanda kuka kama kun mai mafi abin da aka yi muku.
Dije, yau garin nan ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya.
Za mu fita atisaye. Kowa sai ya ji mu a garin nan yau. Shiga.
Kan ku ƙyale su fa.
Je ki.
Ka san da walakin.
Ah, wayo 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 wayo. Ah, wayo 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 wayo.
A ga an ne gayya.
Da kuma na harkar nan. Cire sunan gayan nan.
A dole a cire sunan shi, mai amfani shi.
Yana ta ƙare. Saura saura.
One by one.
Kowa.
Wallahi Allah.
Na rantse da Allah. Kai in suka matsa ma fa ko in suka matsa ma fa ko da wanda ya ji da wanda bai gani ba ma.
Sai mun maganin su wallahi. Kai, dakata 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 dakata. Ba haka ya kamata a yi ba.
Me za a mai to? Kai bari a turara shi.
Ai yadda Tsaya, yadda yake jan ruwan nan rijiyar nan ya kamata mu hankaɗa shi.
Mun kaɗa shi? A mun ka hankaɗa shi mu ce mutaye.
To me amfanin sa a garin?
A fada yake ba.
Juyawa wani za a saka ai kawai. Wallahi ya mutu ba shi da wani amfani. Ai zuwa zan mu tura dan banza kawai ya tafi can ya karata.
Kai. Ma fa kuma hakan fa ya fa.
Shine magana ai.
Ya ma mutum ma mana. Ina ma yana ɗaya daga cikin wanda muke nema a fada.
To kuma da ka san da kan kake
Tsohon mugu ne. Kaga abin ka san dai.
Hankali muke.
Ɗan jakar uba. Ba shi da wani amfani.
Ka gani? Wannan ya iya shiru. A fada ma ka tuno irin dare da dinga mana.
Mugu ne.
Kai, wannan bai kamata mu bashi ba.
Ai samu za mu ma mu tabbatar da sai ya mutu ma sosai. Me ya kamata a mai? Me ya kamata ne ma mai? Yawwa.
Ka mutu. Ina ruwan mu? Mu wuce.
Kai, na.
Kai.
Ni ma sai to hauka yake. Ba shi da wani amfani.
Dinga mutane dariya a fada.
Mai gari ya mai da madadinka a fada. Kana da ɗa.
Wani shi ne za a yi wannan shagalin na dandali.
Kai da abin da ko an yi ma ba rawa kake yi ba?
A za ki ce haka.
Haka ne mana, baka rawa kuma ma idan aka taso ka aka ce ka nuna budurwarka baka iya nuna ni, ban sani ba ko baka so na ne. Domin ni abin yana ci man tuwo a ƙwarya.
Yes, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kaga wannan dogarin shi da budurwarsa na gani kuma shi ne matsala. Kuma ka san kuma na san darajar soyayya, bai kamata a ce a haɗa su duka ba. Ka bari in sun rabu daban-daban sai a ɗau matakin nan.
Za ka ɗauki shiri ko ba za ka ɗauki shiri ba? Soyayya in dai ba ta Dije bace ba ta ci uwarta.
A'a.
Kai ta ya ja mata duka za mu ragargaje su.
Dukansu don To shikenan.
Su ɗin banza. Kai kaga.
Wannan karan ki kwantar da hankalinki. Zan bugi ƙirji in fito in nuna cewa Indo ke ce.
Kawai ka je ka wani kame da babbar riga wai kai wai kai.
To ya baki ga yadda nake a garin nan ba?
Ado.
Eh?
Ko ya kake a garin nan, mai gari ma ai yana soyayya barantana kai.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer, cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Na'am Hauwa? Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafawul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafawul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection.
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Mai gida,
Ka ga manyan mata.
A'a.
Al'amarin nan fa yana burge ni fa.
Allah mai gida.
Zan tawo sarkin fada yana cewa tsaya ranka da ce a'a. Kiran manyan mata ya fi na komai.
Kwarai ko mai gida.
Wannan daga ina?
Mai gida, ni na girka ma da kaina.
La ilaha illallah.
Don in ga na sanya ka farin ciki. In ka ci wannan abincin duk damuwanka Allah sai ka manta da sai dai ka Ba ruwanka da su, ba wanda zai gan mu.
Na riga da na sani. A'a, akwai ƴan leƙe.
Allah mai gida.
Samu.
Aha. Ya ka ji shi mai gida?
Al'amarin nan.
Hmm?
Shi ba saraki mata huɗu aka san shi.
Eh.
A'a, dakata mana. Amma ina mai tabbatar miki ba ƙari. Ɗaya tamkar da huɗu.
Yanzu na ji magana mai gida.
A in ƙara.
Ɗan ƙara. Eh, ƙara mai gida, baka da matsala.
Sako mu.
Aha.
Hai.
Allah.
Allah ya sarkin gona albarka.
Amin amin mai gida, ka ji shi.
Masha Allah. Ba haka za a yi ba, kin san me za a yi?
A'a mai gida, sai ka faɗi.
Abin da ya faru ke ma ki. Khadija.
Na'am mai gida.
Kya gama lafiya. Kin san sunan da na sa miki?
Insha Allahu mai gida.
Mace mai saje matar mai gemu.
A'a mai gida.
Allahu akbar. Ha ha. Ko kin ce kin ƙara.
Ni dai.
La ilaha.
Eh, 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 jikokin mai gari.
Kar ka soke, kar ka soke.
Kamar ya ka a soke.
Yaya za a yi kawai daga mai wannan dankon shikenan sai ka soke? Ni ban ma same shi ba to.
A'a, to ai gani na yadda muka mai rubuti din ya kamata a soke.
Dattijan nan fa na gane shi, in ka ga yadda ya zaƙalƙale akan lalle lalle sai an zane mu a fada kuma sannan daga wannan akwai aikin da za mu ƙara masa, kawai nemo mana sunan wani mu tafi.
Na gaba?
Eh, wannan za mu iya samun shi a nan baya. Amma kawai daga wannan za mu dawo rabu da shi.
Ikon Allah. Allah sarkin daɗin ji ɓarawan zuma. Yau masoyiya ta ce a gida ta zo nema na har gida saboda soyayya duniya ta. Sanda zuwa. A'a. Yana ganin ki a ɓace. Me ya faru? Bintu. Menene? Duniya ta. Me ya faru kuma kana ganin ki a ɓace? Ba ɓata miki rai. A'a. A'a. A'a ke. Ya kuka kuma haka? Menene? Wa ya taɓa min kewaye? Ni ne kuma. Mene miki? Bintu. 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 Bintu.
Yaran na ina muku albarka da sabu sun sa kowa masifa a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina ina zuwa, ina cikin masifa.
Tsaya, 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 lafiya?
Jikokin mai gari ne suka jefa yana rijiya ina.
Tsaya, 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 tsaya ka ji mana, ka tsaya ka ji. Ni fa nake gaya maka cewa ka so wa kanka abin da ka so wa ɗan uwanka.
Haka ne.
Annabi ne ya faɗa, ɗan tsaya. Yanzu yana ina?
Ya can gida an kai asumana a hannun Ubangiji, dan girman Allah ka zo mu je.
To tsaya.
Ni fa wannan sarkin bulalan na rasa irin tunanin da nazarin da ma irin kalar azabtarwar da ya kamata ma masa fa. Saboda abin da ya faru ka gane shi yayi dukan nan. Don haka dole ka gane kalar azabtarwar shi ta zama ta musamman. Sauran ta kowa.
Ai ina gaya maka, shi sarkin bulala yadda ya taɓe mu ya zane mu da bulala, haka mu ma za mu zane shi ya ji a jikinsa. Billahi lazi. Ni sarkin bulala.
Gaskiya ne. Ya kamata dai azabtarwar shi ta zama ta musamman da ta kowa. Saboda gayan nan bai kyauta ba ne.
Ai
Dole sarkin bulala ka gane dole ne ka kai. Wai kai ba irin kalar azabar da za a yi wa mutumin nan ne wai. Ah! Mu tsaya mu yi ta tunani mu ta nazari akan mutum ni mu
Darka.
Kala da kai dolo ne. Baka kawo shawara da wuri. Sai ka tsaya mutane ka dode musu tunaninsu. Haba da Allah.
Yanzu ba gashi na kawo ba.
Da Allah mu ware.
Sarkin bulala ya tashi ta ƙare.
Da Allah mu ware.
Yanzu mu tafi.
Da Allah mu ware.
Zai ga masifar da tafi ƙarfin sa yanzu.
Yanzu shikenan na kasa tabbatarwa da ya Balela irin son da nake masa? Tabbas ya zama dole na san duk wata hanya da zan bi na tabbatar masa da irin son da nake masa a matsayinsa na ɗan uwana. Kuma wanda nake burin a yi mana auren dangi tare.
Assalamu alaikum.
Ya uda ude.
Baba, ina wuni?
Barka da aiki. Gurinka muka zo.
To me ya faru?
Baba, dama wallahi zo muke dama mu gaya ma mun shiryu.
Eh?
Mun zama mutanen kirki. Kaga faɗin garin nan ranka ta kaf daga kai sai kakanmu ku kaɗai kuke ƙaunar mu. Kuma in mun yi ba daidai ba kuke tsawatan mana. Kuke saita mu a hanya, kuke hukunta mu daidai da laifin da muka yi ko?
Haka ne. Duk da ma dai Duk da dai ma kaga mu ba 'ya'yanka ba ne mu, amma haka kake ƙoƙarin ka tarbiyyantar da mu.
Ba za mu sake ba.
To ba zan ce a'a ba. Idan mun ai so yake a kushiryar shekiyancin da kuke ne ba shi da iyaka, shi isa ake muku irin wannan abin da nake muku. Amma ta yaya za a yi ku da ake sa ran za ku gaji mutanen baya ku zo kuna wannan iskanci haka na baya, kuna wannan ɗaure-ɗauren banza da haka, ko taron ku ne manya. Kuma kai da kake mun gorin cewa wai ba ƴaƴanka ba ne, ni ba ɗan ubanku ba ne, uban waye ni to? Ba ubanku ba ne ni? Shi da ai na kowa ne, ba sai wanda ka haifa za ka raina ba. Wanda duk ka taimaka ko bayan baka nan kai ma sai Allah ya taimaki naka. Wanda ka raina bayan baka nan sai Allah ya kula da naka. To amma saboda shikenci kun buwaye mutane sai ku zo ku ta shikenci. To dole wani a ma bulala, wani ma dukan da za a masa. To ku kun kai matsayin da ba za ku zauna kurin ba, idan ba bulala ake muku ba, ba za a daidaita da ku ba. Ya'u, Aude, ku kula da kanku.
Hakan ne ma ya sa muka zo don mu tabbatar ma da cewar mun canja halayenmu, za mu zama mutanen arziki kuma insha Allahu.
To.
Wallahi hakan ne ma fa ya sa muka zo don mun gano ka kana ta aiki, muka ce bari mu kawo ma lemo da abinci.
Eh?
Don mu tabbatar ma da cewa mu mun shirye, mun zama mutanen arziki yanzu.
Dan ah eh? Dan irin wannan? A kun kyauta. To shikenan. Ku zo mu daga inuwa ta can da ke can. Bismillah. Ah, ai wannan abin da kuka yi shine daidai. Kun gane ai? Yawwa, an kyauta. To da haka ake yi tun farko da wani shikencin ba za a yi shi ba. Haka ne ko baka ba? Kuma duk muna yin sarki ina yin wannan ne ba don kuma ba, saboda me? Saboda baya. An gane ai? Eh, saboda baya. Eh, saboda idan muka bari kuka lalace, ku gane ai? To gaba ɗaya kowace al'umma ta lalace. Yanzu Ya'u.
Sannu.
Yawwa.
Ai maganin nan da aka sama yanzu zaka ji ka ji sauƙi gaba ɗaya.
Ai maganin nan na Barawa ai akwai magani. Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa. Ina Kubura?
Gani.
Jikokin nan naki sai ke haƙuri, babbake su zan sa a yi.
Cewa za ka yi jikokinmu.
To jikokinmu.
To.
Kan su kashe ni zan kashe su.
Ka daina musu muku alkaba'i mun ya ka ce wasu dabbobi haba.
Kin ga abin da suka yi mun?
A cika mun bokiti da karara. Ina ce kararan nan inda ma na ta nema sai da kararan nan kuma ƙyale su. Eh, kafin suka je ni sai Suka yi siya aka yi.
Salamu alaikum. Ranka ya gari ba lafiya.
Me ya faru?
Jikokinka sun tura Idi a rijiya. Yanzu haka yana can bai san inda kansa yake ba.
Inna lillahi wa
Sannan akwai fadawanka mutum bakwai. Duk an harbe su danko an fasa musu kai. Ni ma nan ba su ƙyale ni ba, harbi ta gaba ta baya. Duba nan ga ranka ya daɗe.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima.
Waɗannan yaran anya ba yan banga zan kira su kama musu ba.
Bintu, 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 ki tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, Bintu, ki tsaya mana, ki haƙuri, ki tsaya mana, ki tsaya mana. Bintu, menene ne wai? Haba duniya ta, menene wai? Kukan me yake haka duniya ta? Gaya mun me ya wabata miki rai?
Ba kai ba ne ba ka son zaman lafiyar soyayyar mu ba.
In ji wa? Waye ga miki? Ta ya zan so zaman lafiyar soyayya ni da ke ba? Inda nake so mu tafi har aure.
Ba kai ba ne kake bin Yawo da Audu da sharri, ni ma kuma duk inda ne suke bi na da sharri.
A a a to lalle lokaci yayi da zan kautar da waɗannan yaran da cikin garin nan. In ta kama kawai daga doron ƙasa ma dan ki samu kwanciyar hankali tsakanin da ke zan yi, zan aikata. A to ya haka? To me yake so? Ya a'a kuma ka.
Kawai ni dai ka rabu da su, ka nuna ma baka san su ba, ko kun haɗa hanya ma ka nuna ma baka san su ba kwata-kwata, in ba haka ba wallahi Allah ka yi asarar soyayyarka. Kawai in kana so na ka rabu da su, in ba ka so na kawai kuma ka je ka musu shi ne kawai.
Eh, Balele da Bintu, Balele na san Bintu. Komai fa Balele shi zai iya yi a domin Bintu. Balele na san Bintu tana san Ya'u da Audi. Ayya.
Lam. Lam. Yawo.
Na'am.
Audi.
Eh?
Kuna jina?
Eh.
Na aure a gidan kasan da yayi gidan ya kanwata za a yayi ni. Duk kuma dan bura uban da ya ce ba za a yi ni a can ko? Billahi sai dai uwarsa ta haifi wani haka ne ko haka ba?
Haka ne. Eh.
Ya ci kuma ubansa dan ubansa kowa shi. Kuma wallahi aure.
Eh.
Sai na aure. Ka san wanda zan aura?
A'a.
Ba wanda yake jin mu.
Ba wanda yake ji.
Ka rantsi da Allah ba.
Wallahi.
Ka san wanda zan aura?
A'a.
Jika ta zan aura. Bulbulan bulbulan bulbulan.
Kara.
Bulbulan. Ba kyau ne. Ba kyau.
Audi. Kai maza maza ka je ka ɗauko mana igiyan nan. Tunda ka ga dai ya zama gawa yanzu. Ya tafi? Ai tuni.
Kai. Kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Lafiya?
Ina zaune a gida tare da iyalina. Jikokinka suka same ni suka mun danko aka. Na taho sai na ga an samu sarkin bulala an ɗora shi a gonarsa. Sun mai dukan fita daga haici.
Sarkin bulala?
Sarkin bulala ranka daɗe, haka za a zuba ido?
Wato na ga sallahu zan baka.
To.
Ka tafi garin nan na maƙotanmu.
To fa.
Ka taho mana da 'yan banga.
To.
Kamar guda 46.
Allah ƙara lafiya.
Yaran nan babbake yaran nan za mu yi.
Ka daina musu mugun alkaba'i.
Wanda haka.
Babbakewa sai ka ce wasu dabbobi, da Allah ka daina wannan maganan mana. Haba. Ni ban san ina jin magana babbakewa na a bakin ka, haba. Sai ka ce wasu dabbobi, yara yara ne fa guda nawa suke.
Allah taimake ka. Wanda haka.
To in su mu babbake su ba su zo babba sa babbake ma ai. A dinga gasa maka danko sai ka ce dan iska.
Gaskiya.
Haka ake yi.
A dai ya haƙuri.
Yaran nan duk abin da ake so aka ce a kawo musu ruwan da doki yake sha za su shiryu, ba su shiryu ba.
Gaskiya ne.
Aka ce a je a samo kainuwa a gadar Wudil, aka je aka nemi mota biyu aka yi.
Gaskiya ne.
Sun cinye ta tas, amma iskancin nan da karuwa yake yi. To babbake su zan sa Allah Allah ko ai da na rantsi da Allah.
Wanda haka ranka ya daɗe. Wanda haka Allah taimake ka, muna goyon baya.
Madalla.
Godiya muke.
Madalla.
Eh, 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 jikokin mai gari.
Wayo. Gaskiya ina cikin farin ciki. Saboda a gaskiya ba mu ba kanmu kunya ba, ba mu zalunci kanmu ba. Mun yi abin da ya kamata. Kuma Allah ya sa hakan ya zama sallar da za a kore mu daga wannan garin. Mu koma birni.
Mu je mu auri Dije.
Mu ci dukiyar babanmu.
Da mu da Dije.
Hankalin mu kwance.
Wayo Allah.
Wayo Allah.
Kai. Ai ina ga na fi ka farin ciki billahi Allah. Saboda waɗanda muka lissafo duk mun ci uwarsu. Amma ka san matsalar me yasa? Akwai guda uku.
Guda uku?
Wallahi Allah.
Baka gaya mun ba?
Ai sai mun nemo su ai.
A hada dole.
Duk inda suke wallahi sai mun nemo su.
Duk wanda yake da hannu. Billahi azimu sai mun gaban shi.
Ka san mawa na fita mawa? Ina wanda ya riƙe min nan?
Eh.
Isa aka zane mu.
Na gane shi.
Ha ba malam. Ai wallahi ido na idan shi. Kaga idan na sita wannan shegin dankon.
Ka san ya za yi? Mu tafi neman shi.
Na bare mai ido.
Mu tafi neman sauran. In Allah ya fara haɗa mu da wancan, mu ƙarasa aikin mu, so nake mimi mu koma birni. DJ, zo mu. Ai ba za mu yi nan ba, mu yi nan ɗin.
DJ, DJ,
DJ, DJ,
DJ. Tsuntsu daga sama gashashe.
Wannan fa tana ɗaya daga cikin silar wadda ta sa aka dinga dukan mu a cikin garin nan.
Ai ya kamata mu ɗau babban mataki akan ta kuwa.
A ina?
Ba za mu ƙyale ta ba, kawai mu hukunta ta. Yanzu ka ɗauki dutsen ka. Ɗauki na kai kai can. Ni ne nan.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku.
Domin gani ko jin yadda abubuwa suka da kana na update ɗin yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram, sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Assalamu alaikum al'umman duniya. Sunana Hamza Abubakar, shugaban cibiyar ba da magunguna ta Ansar Islamic Herbal Services. Cibiyarmu ta Ansar tana ba da magunguna ingantattu akan kowane lalura kuma a samu biyan buƙata da izinin Allah.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsala sanyi na infection ko matsalan fibroid ko kuma matsala ta rashin ni'ima.
Ina masu fama da matsalan cututtukan zamani, cuta mai karya garkuwan jiki. Muna ba da maganin shi wanda zai yaƙi da ƙwayoyin cutan kuma a rabu da shi da izinin Allah.
Ina masu aikata istimina'i. Istimina'i yana haifar da matsaloli mai yawa a jikin ɗan adam. Yana haifar da matsala na rashin haihuwa, bugun zuciya, hajijiya, yawan mantuwa, kasala, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa. Ina masu fama da matsalan hadda a gurin karatu ko matsala na rashin fahimta. Muna ba da ingantattun magunguna da izinin Allah.
A cibiyarmu ta Ansar muna ba da maganin mai da tsohuwa yarinya. Ina mata masu buƙatan gyaran zamantakewa. Muna da sa mai gida nishaɗi.
Ina masu fama da matsala na ciwon ido ko yana ko matsala na hakiya. Muna ba da ingantattun magunguna da za a rabu da shi da izinin Allah. Cibiyarmu ta Ansar ta tanadar wa masu fama da matsalan hawan jini maganin su kyauta da izinin Allah.
Ina masu fama da matsalan ciwon hanta, hepatitis A, B ko C. Ina masu fama da ciwon daji, paralyze da ma dukkanin cututtukan da yake damu. Cibiya tamu mai albarka ta Ansar ta tanadar muku magunguna da za su yi yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah.
Za ku samu babban ofishinmu da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Ali Modibbo, Zangina Plaza, saman Beni, shop number 1. A jihar Kano muna Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man Aliko, Omita Plaza, saman Beni.
A Ghana kuwa za ku same mu a Accra, Zango Gaskiya, kusa da masallacin Makafi.
Sannan cibiyar mu ta Ansar tana tura saƙonta a ko ina kuke a faɗin duniya shiga cikin ku cikin aminci da izinin Allah.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adanshin.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adon.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib Ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama, safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su,